إله إلا الله وحده لا شريك له وهو الكبير المتعال، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله.
الصحيحين وغيرهما عنها رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. أيها المسلمون، إن كان في النفوس زاجر وإن كان في القلوب واعظ، فقد بقيت من أيام رمضان بقية، وأي بقية؟ إنها 12 أو 11 يوما للعشر الأواخر، فهي بقية كان يحتفي بها نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai ba kowa komai, ba shi buƙatar komai a wurin kowa, kowa ke da buƙatar komai a gare shi. Mamallakin mamallaka, mai ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace daga wanda ya so, ya ɗaukaki wanda ya so, ya kuma ƙasƙantar da wanda ya so. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya rayar da mu, ya isar da mu wannan wata mai albarka. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sanya watan Ramadan shine mafificin watanni na shekara, ya kuma sanya kwana 10n ƙarshe su ne mafiya fifiko da ɗaukaka da daraja a cikin sauran kwanaki na watan Ramadan. Ina mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzan shi ne, mai kyakkyawan hali, mai dagewa a cikin watan Ramadan a cikin kwana 20 na farko, ya kuma yi ɗamara a cikin kwana 10n ƙarshe. Ya Allah, ka yi daɗin tsira da aminci akan wannan bawa naka da sahabban shi da alayen shi da dukkanin tabi'ai da waɗanda suka bi tafarkinsu har zuwa ranar alkiyama. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, madalla da tattakin da kuka yi zuwa wannan waje mai albarka. Allah Ta'ala ya saka maku da alkhairi, ya tara mu da ni da ku a cikin gidan Aljannatul Firdaus. Ya Allah ya sanya mu muna cikin waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah ya karɓa mana ibadunmu waɗanda muka yi kyawawa, ya kuma gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya, ya kuma ɗaukaki musulunci da musulmai a duk inda suke. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, huɗubar mu a yau za ta yi bayani ne akan hukunce-hukuncen goman ƙarshe na watan Ramadan. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442 daidai, wanda ya yi daidai da 30 ga watan April shekara ta 2021 mailadiya. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, ina yi maku wasiya da ni da ku baki ɗaya akan mu ji tsoron Allah, mu dage wajen yi mashi ɗa'a, mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan wata da muke cikin shi, wata na taƙawa, ko da za mu sami taƙawa da kuma daraja da ɗaukaka a wajen Allah mahaliccin kowa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, mu sani cewa mafificin guziri wanda ake tanada domin duniya da kuma ƙiyama shine kyakkyawan aiki, shine dagewa da jajircewa da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, kuma ku yi guziri, amma mafificin guziri shine tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Talha ibn Ubaidillah, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ruwaito hadisi yake cewa waɗansu mutane sun zo daga cikin garin Bali, suka zo gaban manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam su su biyu, dukkaninsu suka musulunta a lokaci guda. Bayan nan na farkonsu sai ya zamanto mutum ne mai yawan ƙoƙari da jajircewa da dagewa a wajen aiki. Na biyu ɗin kuma Bai zanto mai saku-saku ba, amma bai kai wancan na farko a wajen dagewa ba. Ana nan, ana nan, na farkon wani yaƙi ya zo, ya je ya sharaka a cikin wannan yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin Sarki. A nan wajen ya samu shahada, ya mutu a wajen wannan yaƙi. Na biyu kuma ya dawo ya ci gaba da rayuwa, yana nan yana mai dako, ina ma Allah zai azurta shi da yin shahada kamar yadda ɗan uwan shi shahada. Amma Allah ta'ala bai rubuta mashi ba. A kwana a tashi ya riski watan Ramadan ya azimce shi. Bayan nan Allah ta'ala ya mashi rasuwa. Bayan lokaci Talha ibn Ubaidillah, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce sai na yi mafarki, sai na ga waɗannan mutane su biyu sun zo za su shiga aljanna. Da aka zo sai aka buɗe ma na farko, wato sai aka buɗe ma na biyu wanda ya mutu daga baya, wanda bai sami wannan shahada a wajen yaƙi ba. Aka buɗe mashi aka ce ya shiga, ya fara shiga. Bayan lokaci aka fito aka buɗe ma na biyu, wato wanda ya mutu da farko ɗin nan, wanda ya yi shahada, wanda ya zamanto kuma yana da yawan ƙoƙari da jajircewa a wajen aiki. Bayan nan Ɗalha ya ce sai aka ce mani kai kuma ba yanzu ba tukunna. Ɗalha bin Ubaidillah ya tashi yana mamakin wannan mafarki, ya samu wasu daga cikin sahabbai yake labarta masu, kun ji kun ga irin abin da na gani. Sahabbai suna mamaki, wancan ya kasance ya fi yawan ƙoƙari kuma ya mutu a wajen yaƙi, amma ga wannan wanda bai kai wancan ƙoƙari ba ya riga shi shiga aljanna. Menene sirrin wannan? Menene sirri a cikin haka? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam labari ya kai mashi, ya ce min ayi zalika tata'ajjabun, akan me kuma kuke mamaki? Ashe wannan na biyu bai rayu ba har ya riski watan Ramadan ya azimce shi, ya yi sallah adadi kaza da kaza, ya yi azumi adadi kaza da kaza, ya riski watan Ramadan. Da wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi abin da ke tsakanin shi da wancan na farko ya fi abin da ke nisan tsakanin sama da ƙasa. Sakamakon mutum ya rayu ya riski wata na Ramadan kawai. Ashe mutum ya riski watan Ramadan ba ƙaramar falala ba ce. Bayan ka riski Ramadan kuma, mafi girman falala da ɗaukaka da daraja da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa musulmai shine ya rayar da su a cikin kwanakin nan kuma na goman ƙarshe. Domin kwanakin nan na goman ƙarshe dararensu sun fi daraja da ɗaukaka da matsayi da girma a wajen Allah Maɗaukakin Sarki fiye da waɗancan kwanaki 20 na farkon watan Ramadan. Don haka za ka ji Hausawa da yawa sukan ce goma na marmari, goma na wuya, goma wai na ɗokin sallah. Ba haka ya kamata istilahin ya zama ba. Goma na aiki, goma na dagewa, goma kuma na zage damtse. Haka ya kamata ya zama. Goman farko a dage a yi aiki a ciki, goma na tsakiya a dage da ƙoƙari a wajen wannan aiki, amma a goman ƙarshe sai a zage damtse, a yi ɗamara, a tsaya a yi bautar Allah Maɗaukakin Sarki fiye da yadda aka kasance ana yi a cikin waɗancan watanni, wato waɗancan kwanaki da suka gabata. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗaure ɗamara idan har waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe suka iso, yana nisantar hatta ma iyalin shi, ya nisanci wajen kwanciyar shi, ya ƙara lunkawa akan ibada da yake yi. An zo waɗansu daga cikin sahabbai sun zo gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suke tambaya ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, yaya aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya sallan shi, na filfilin shi, yaya ya kasance yana yin su da daddare? Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsayuwar dare har ƙafafuwan shi su riƙa kumbura, har muna tausayawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna cewa lima tujhidu nafsaka wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min dhanbik. Dan me kake baiwa kanka wahala bayan kuwa Allah madaukakin sarki ya riga ya gafarta maka Abin da ya gabata da abin da zai zo na zunubin ka baki ɗaya. Dan me kake baiwa kanka wahala ya Rasulallah? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata ansa ya ce, afala akuna abdan shakura? Shin ba zan zamanto bawa mai yawan godiya ga Allah ba? Ba zan zamanto mai yawan gode ma Ubangiji na ba? Waɗannan sahabbai da suka ji wannan sai suka ce, aiko to tun da haka ne. Wani daga cikinsu ya ce, daga yau ni kam na nisanci mata, ba ni ba mace, zan je in dage in ta ibada. Na biyu ya ce, tun da haka ne ni kuma daga yau na dinga azumi kenan, ba ni ba shan ruwa, kullum da rana ina azumi. Na uku kuma ya ce, ni kuma daga yau babu ni babu bacci, zan je in dage in dinga ainihin karatu dare da rana, babu bacci. Lokacin da labari ya je wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sami waɗannan mutane ya ce, shin ku ne kuke faɗin kaza da kaza a jiya? To ku sani cewa ina bacci, ina tashi, ina kusanta iyali, sannan kuma ina azumi ina sha. Wanda duk ya zamanto ya nisanta da ainihin sunnata, wannan baya tare da ni. Wanda duk ya kau da kai daga bin sunnata, wannan baya tare da ni, baya tare da ni. Babban abin ɗauka a wannan hadisi shine yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsayuwa, yana yin ibada. Wannan fa ta ba da labarin shi ne a cikin watanni waɗanda ba na Ramadan ba, shine har kafan shi take kumburi. Ya kake tunani idan watan Ramadan ya kasance? An ruwaito hadisi daga gare ta Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙoƙari, yana ibada a cikin kwanaki na goman ƙarshe fiye da yadda yake yi a sauran kwanaki. Ta ce idan wato kwana goman ƙarshe suka zo, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi ɗamara, ya raya daren shi. Iyalin shifa yana ƙyale su ne? A'a, zuwa yake yana tada su, yana bi ɗaki-ɗaki, yana bi can wajen Ali da Fatima radiyallahu ta'ala anhuma, yana ƙwanƙwasa masu ƙofa, yana cewa ala taqumani wa tusalliyan, ba kwa tashi ku yi ta sallah ba ku raya daren ku? Sai su tashi. Bayan nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci sauran ɗakuna na iyalan shi, yana ce masu, ku tada mata da suke cikin ɗakunan nan, ku tada su su tashi su yi sallah, su tashi su raya daransu, domin waɗannan darare darare ne masu daraja masu albarka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kwanaki 20 na farko ya kasance yana cakuɗa su da bacci, yana cakuɗa su da ainihin wato karatu da kuma yin sallah. Amma idan har kwana goman ƙarshe suka zo na watan Ramadan, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara inashi inashi gabaki ɗaya, abun kwanciya ma sai a naɗe shi gaba ɗaya, sai ya tattara ya koma masallaci, ya ainihin zage damtse, ibada ta zo, aiki ya zo. Duba muka kalli sahabbai, Allah ta'ala ya ƙara masu yadda baki ɗaya, za mu ga su ne suka fi yawan koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata a cikin Muwatta na Ibn Malik, inda yake cewa lallai Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya kasance idan ya yi sallah iya gwargwadon abin da ya so ya sallata a cikin dare, sai ya tashi ya bi ainihin iyalan shi, yana ƙwanƙwasa masu, yana tada su, yana ce masu as-salata sala, sallah sallah ya jama'a, ku tashi ku yi sallah ya jama'a. Yana karanta masu wannan aya inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Ka umarci iyalanka da yin sallah, kai ma da kanka ka yi haƙuri wajen jajircewa akan riko da sallan nan. Allah ya ce ba mu tambaye ka arziki ba, mu ne za mu azurta ka. Sannan kuma kyakkyawan ƙarshe yana zuwa ne ga masu takawa, zuwa ga masu tsoron Allah, masu raya dararensu, masu yawan bauta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ɗaya daga cikin mata na magabata ta kasance takan faɗi ma mijinta ta ce zahaban lailu, dare ya tsala, wa baina aidina tariqun ba'id, a gabanmu ga hanya nan mai nisa, wa zaduna qalil, Ta ce, kaga guzurinmu ya yi ƙaranci, wa ƙawafil salihina qad sarat amamuna, ga kuma ayari nan na salihan bayi sun riga sun shiga a gabanmu, wa nahnu qad baqina, mu ko gashi har yanzu muna nan ba mu wuce ba, tashi mu je mu raya wannan dare namu. Haka matan salihan bayi suka kasance a wancan zamani. Yaya matanmu suka kasance a yanzu? Ya ku ‘yan uwana masu albarka, mu sani cewa yana daga cikin rashin dabara da rashin azanci a ce mutum ya rayu wata Ramadan, ya rayu kwana 10 ƙarshe na Ramadan, a ce sun zo sun wuce shi ba tare da ya tsina nama kan shi wani babban aikin da Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mashi ba, bai yi ma kan shi wani aiki wanda zai tara lada mai yawa ba. A cikin wannan kwanaki na 10 ƙarshe fa, a nan ne ake samun wani dare wanda wannan dare ya fi alkhairi, ya fi daraja, ya fi ɗaukaka fiye da sauran darare na wato na shekara baki ɗaya. Idan muka duba za mu ga lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya so ya saukar da alƙur'anin shi mai daraja, mai tsarki, sai da ya tace a cikin mala'iku, sannan ya zaɓo mala'ika Jibril wanda ya fi kowane daraja a cikin mala'iku, sannan ya saukar da wannan alƙur'ani wajen shi. Shi kuma mala'ika Jibril bayan shi Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara dubawa a cikin mutane, sai da ya tace ya zaɓo mafi daraja, mafi ɗaukaka, mafi a'ala, mafi martaba a cikin mutane, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce a saukar da wannan alƙur'ani zuwa gare shi. Sannan a cikin lokuta kuma na zamani sai Allah Maɗaukakin sarki ya tace, ya tankaɗe, ya zaɓi watan da ya fi kowane daraja a cikin waɗannan watanni, shine watan Ramadan, sai ya ce a saukar da wannan alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadan. Bayan wannan ma har yanzu sai da Allah Maɗaukakin sarki ya sake tacewa a cikin Ramadan ɗin kanshi, wane dare ne ya fi ɗaukaka, ya fi daraja, shine daren Lailatul Qadr. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to a saukar da wannan alƙur'ani a wannan dare na Lailatul Qadr. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lallai mu mun saukar da wannan alƙur'ani fi Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, me ya sanar da kai Lailatul Qadr? Wannan ya nuna cewa daga wannan tambayan, zubi na tambayan kawai ya nuna cewa lallai akwai wani girma da daraja a wannan dare da yake da shi. Don haka aka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma adraka ma Lailatul Qadr, me ya sanar da kai menene wannan dare na Lailatul Qadr? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da amsa cewa Lailatul Qadri khairun min alfi shahar. Daren nan wanda Allah ta'ala yake ƙaddara abubuwa a cikin shi ya fi alkhairi fiye da watanni 1000, ya fi alkhairi fiye da watanni 1000. Idan muka dubi al'umman da suka gabace mu, muka dubi al'umma ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, za mu ga cewa al'ummu ne waɗanda suka kasance suna yin tsawon rayuwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa a cikinku wanda yake mafi darajanku, mafi alkhairinku shine wanda zai sami tsawon rayuwa, a cikin wannan rayuwa tashi kuma ya zamanto ya aikata aiki na alkhairi, ya aikata aiki na ƙwarai. Domin ba za ka haɗa wanda ya shekara 3 ba da wanda ya shekara 10 a wajen aiki, a tara su, a tara ayyukan nan nasu, ba za ka taɓa haɗawa ba. Don haka idan muka dubi waɗancan al'ummu sai su yi shekaru da yawa a bayan ƙasa kuma suna bautar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ta'ala yake cewa walaƙad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50. Haƙiƙa mun aika annabi Nuh alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanen shi, ya zauna a cikinsu shekara 1000 babu 50, yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah, yana kiran mutane zuwa ga musulunci, shekara 1000 ba 50, shekara 950. Wannan fa idan ka cire shekarun da ya yi kamin a aike shi zuwa ga wannan sako, in ka cire shekarun da ya yi bayan wannan ɗin, ashe kenan waɗannan al'ummu ne da suka kasance suna yin rayuwa mai tsawo a bayan ƙasa. Don haka In muka yi muƙaranan mu kanmu da su, za mu gani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi, a'maru ummati 50 au 60 au 70, rayuwa ta ainihin al'ummata ba ta wuce shekara 60 zuwa shekara 70. Wannan akan aglabiya, akan waɗanda suka fi yawa kenan. Haka rayuwar al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam take. To amma menene sirri a cikin rayuwar nan ta wannan al'umma ta Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam? Za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya fifita wannan al'umma fiye da sauran al'ummu da suka gabata. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafiya al'umma mafifita a cikin al'ummu waɗanda suka fito a cikin dangin mutane baki ɗaya, al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan al'umma mu ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance mu, ya ba mu Lailatul Qadr. Wannan Lailatul Qadr sai Allah ya ce khairun min alfi shahar, ta fi alkhairi fiye da wata 1000. Idan ka ƙirga, malamai suka ce watanni 1000 ɗin nan inda za ka warware su ka buga su akan shekaru, sai ka samu shekara ɗai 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 shekara ɗari, shekara 83. Sai ka samu shekara 83. To ka ƙaddara mutum ya yi rayuwa shekara 60 60 a bayan ƙasa, kuma musulmi ne, yana ibada, yana riskan watan Ramadan, yana bauta ma Allah a cikin wannan wata, kwana 10n ƙarshe yana zage damtse. Ka ƙirga daga lokacin da ya balaga zuwa waɗannan shekaru na 60, a ce ya yi shekaru kusan nawa za a samu? Sai an sami alal aƙalla shekara 30 da wani abu. Shekara 30 da wani abu, inda za ka ƙirga waɗannan watanni, ka ƙirga waɗannan shekaru 83 uku sau 30 da wani abu, sai ka sami kusan shekaru 2000 da ‘yan kai. Wannan aikin rana guda, in kai aiki na rana ɗaya a baka lada ta wanda zai yi shekara 83 yana aiki. Ka yi shi a shekaru a dinga linka maka lada. Ashe wannan dare ba ƙaramin dare ba ne, dole ne mu zage damtse, mu tsaya mu rayar da dararen nan namu da za su zo da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ta'ala ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahar. Sai Allah ya ce yana daga cikin falala na wannan Lailatul Qadr, tanazzalul mala'ika war ruhu fiha, mala'iku suna sassakowa a cikin wannan dare. A cikin waɗannan mala'iku ma hadda mala'ika Jibril. War ruhu fiha, a ciki akwai mala'ika Jibril, domin shine ake kira Ruhul Qudus, nazala bihi Ruhul Amin, ko Ruhul Qudus ko Ruhul Amin, yana daga cikin waɗannan mala'iku waɗanda za su sakko a wannan dare. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, min kulli amr, akan dukkanin wani al'amari za su zo domin a rubuta waɗannan al'amura da za su wakana, al'amuran da za su kasance tsakanin wannan dare zuwa wani dare da zai zo a shekara mai zuwa. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga cikin falala da daraja da wannan dare yake da shi, salamun hiya, wannan daren gaba ɗayan shi aminci ne, hatta matla'il fajr, har fitowa alfijir wannan dare gaba ɗayan shi aminci ne. Ashe dan mi ba za mu zage damtse ba? A wata sura can, Suratu Dukhan, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Hamim wal kitabil mubin, ina rantsuwa da littafin nan wanda yake bayyana abubuwa filla filla, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika mun saukar da wannan alƙur'ani fi lailatin mubaraka, a wani dare wanda yake mai albarka. Allah ta'ala ya ce inna kunna munzirin, hakika lallai mu ne masu yin gargaɗi. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, a cikin wannan dare ake rarraba dukkan wani al'amari mai hikima. Cikin wannan dare Ubangiji ta'ala yake rarraba duk wani al'amari. Malamai sun fassara wannan aya, sun ce na farko dai wannan dare yana kasancewa ne a cikin kwana 10n ƙarshe na Ramadan. Wannan shine zance mafi inganci. Akwai hadisai da suke cewa a can cikin watan Sha'aban ne, amma waɗannan hadisai da'ifai ne.
Abin da ya fi inganci yana a cikin wato kwana 10n ƙarshe na Ramadan. Sannan kuma malamai suka ce zance mafi inganci har wa yau a cikin kwana 10n ƙarshe na Ramadan ɗin nan yana kasancewa ne a cikin kwanaki na mara, ma'ana kwana na 21, kwana na 23, 25, 27, 29. A cikin ɗaiɗaikun waɗannan ne ake samun wannan dare. Babu kuma wani ittifaƙi na malamai da suka yi ittifaƙi suka ce lallai yana kasancewa a 21 ne ko a 27 ne, a ce lallai sai a 27 ɗin nan kaɗai yake kasancewa. Malamai suka ce yana daga cikin hikima ta Allah Maɗaukakin Sarki da ya ɓoye mana wannan dare, bai nuna mana ranan ba kai tsaye, domin da an nuna mana ranan da shi kenan kowa sai ya shantake ya yi ta aikin shi yadda ya ga dama, sai ranar daren zai tashi ya yi aikin da ya kamata. Don haka malamai suka ce suna ganin ma yana ainihin wato caccanzawa ne, tana yiwuwa a wannan shekaran ya zamanto a rana ta 21, a shekara mai zuwa kila ka tsince shi a rana ta 23 ko 27. Yaya alamu na wannan dare yake? Malamai suka ce wannan dare ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a ranar da wannan dare yake za ka ga rana ta fito tana da rauni, ba ta da cikakken haske, ba ta da zafi, ba ta da ƙuna kamar yadda ta kasance tana yi. Wannan na daga ɗaya daga cikin alamomin shi. Sannan dare kuma zai kasance daren nan akwai ainihin aminci, akwai yawan shiru, babu yawan hayaniya. Daren zai kasance ba mai yawan zafi ba, ba mai yawan sanyi ba. Wannan shine alamun shi. Amma malamai suka ce ba fa alaman ce abin lura ba, kar ka je ka shagaltar da kanka wajen neman alaman wannan dare ka ce sai ka ga wannan alaman ne za ka yi ibada. Tana yiwuwa kai ka gani, waninka ba su gani ba, ba su ga irin wannan alaman ba. Don haka dagewan ita ce abin lura kawai. Don haka mu dage, mu tsaya, mu jajirce, mu bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan kwanaki da suke zuwa. Sannan malamai suka fassara har wa yau akan inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lallai ne fiha yufraqu kullu amrin hakim, a cikin wannan dare ake rarraba dukkanin wani al'amari mai hikima. Gashi nan ya zo daga ainihin wato Anas ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, Abdullahi ibn Abbas yake cewa Ubangiji ta'ala yana rubutawa a wannan dare, dama akwai duk wani maƙadir, duk wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara cewa zai faru, Allah ta'ala ya rubuta shi a cikin Lauhil Mahfuz. Daga nan a wannan dare sai ya ce Allah Maɗaukakin Sarki zai yi ma sauran mala'iku bayani ne akan sauran tafasil, a masu bayani filla-filla akan sauran abubuwan da za su faru a wannan shekara. A nan ne za a rubuta rayuwa, a rubuta mutuwa, a rubuta waye zai yi arziki, a rubuta yawan ruwan saman da zai sauka a kowane gari, da dabbobin da za su amfana da shi, da yawan mutanen da za su amfana da shi a wannan shekara. Kai ya ce hatta ma aikin haji a cikin wannan dare Allah ta'ala zai rubuta cewa wane zai yi aikin haji, wane ba zai yi ba, wane zai yi, wane ba zai yi ba. Ya ce wallahi za ka ga mutum yana yawo a cikin kasuwa, yana sharholiya, yana abin da ya ga dama, amma wallahi bai sani ba sunan shi ya fito a wannan dare da aka rubuta, sunan shi ya fito a cikin waɗanda za su mutu a wannan shekara. Shi ko yana can yana ta aikin shi kawai, aikin gaban shi kawai yake. Ashe kenan dole mutum ya tsaya ya raya wannan dare. Sannan kuma Imamu Shankiti, Dr. Muhammadu Aminu Shankiti, Allah ta'ala ya rahamshe shi, a cikin littafin shi tafsirin shi na Adwa'ul Bayan fi tafsiril Qur'ani bil Qur'an yake cewa ma'anan wannan ayan shine za a bayyana dukkanin wani ajali a cikin wannan dare, za a bayyana dukkanin wani arziki da za a samar a wannan dare, za a rubuta duk wani talauci da zai faru, za a rubuta wadata, kai hatta yabanya da amfanin gona da fari da lafiya da rashin lafiya, Da ainihin yaƙe-yaƙe da girgizar ƙasa da duk wani abu da zai faru na wannan shekara, a cikin wannan dare ne ake rubuta shi. Ko menene wannan abin? Ya ce hatta za ka ga mutum yana yin aure, yana yadda ya ga dama a cikin al'amuran shi, kai wani ma a haihu mashi ya zo yana farin ciki yana kaza, alhali sunan shi ya fito cikin waɗanda za su mutu a wannan shekara, shi ko bai sani ba. Ashe da wannan za mu ga me ya kamata mu tsaya mu aikata. Lokacin da mala'ikun nan suke zuwa fa, su je su kai littafinka a rubuta ga irin abubuwan da za su faru gare ka. Ubangiji ta'ala fa yana da dama ya tabbatar da abin da ya so, ya goge abin da ya so. To ka yi hankali kada ya zamanto cikin waɗannan kwanaki na goman ƙarshe ka aikata wani saɓon Allahn da zai sa Allah ta'ala ya yi fushi da kai. Domin tana yiwuwa wani za ka zo a same shi, za a zo a same shi, mala'ikun nan su zo su same shi, ya dage yana cikin ibada, yana karatun Alƙur'ani, wani yana tsaye yana ta sallah, yana raya dare, wani yana umartar ‘yan uwan shi da iyalin shi, yana tayar da su domin su tashi su raya wannan dare. Ana zuwa da littafi a ce me kuka baro shi yana yi? Ta yi a ce ai mun baro shi yana can yana ta tsayuwar dare. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku rubuta shi yana daga cikin waɗanda Allah ya ‘yantar da su daga shiga wuta. Wannan yana iya faruwa. Sannan kuma ya kake gani idan da a ce sun zo waɗannan mala'iku sun barka sun je wajen Allah Maɗaukakin sarki da rekod naka, Ubangiji ta'ala ya tambaya, ya kuka baro bawana? A ce ai mun baro shi yana ta wasa da waya, mun baro shi a gaban talabishin yana ta kallace-kallace, mun baro shi yana zaune a dandali kawai fira ake yi dare, amma ana fira har alfijir ya fito, ƙarshenta sai alfijir ya keto, sannan lokacin shaiɗan zai zo ya buga masu bacci, su koma su kwanta suna bacci. Khasirar duniya wal akhira, mutum yayi asarar duniyan shi da lahiran shi. Irin wannan in suka je wajen Allah Maɗaukakin sarki, ya kake tunanin Allah zai ce? Ta yiwu Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan ku rubuta bala'i kaza da kaza za su same shi a cikin shekarar nan mai zuwa. Ashe dole ne mu mayar da al'amuranmu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu tsaya mu yi aiki na ƙwarai a cikin wannan wata mai albarka, musamman a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe da suka rage mana. Yana daga cikin sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kwana 10 ƙarshe sun zo, yakan tattara kayan shi ma ya koma masallaci gaba ɗaya, ya yi wata ibada da ake kira itikaf, ma'ana ya tsare kan shi a cikin masallaci, babu wani abin da yake ɗebe mai kewa in ba ambatan Allah ba, ba shi da wajen, ba shi da wani wanda yake abokin zaman shi a cikin wannan masallaci in ba Alƙur'ani ba. Sallah ita ce hutun shi, sannan kuma yawan tattaunawa da munajati da Allah Maɗaukakin sarki shine mafi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake jin daɗi da shi. Yawan addu'a da ƙanƙan da kai shine babban abin da yake ɗebewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kewa a lokacin da yake wannan itikafi ɗin. Sirri ne wannan ibadan, tana da wani sirri mai ƙarfi. Sirrinta shine idan kai irin wannan ibadan sai ka fita zuciyarka ta ƙara samun tsarki, tana cike da taƙawa da tsoron Allah, kuma ka tara lada mai tarin yawa. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Wanda duk ya samu iko lallai ne ya yi itikafi a wannan kwanaki 10 ƙarshe, ko da baka samu yi gabaki ɗaya ba, ka dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar islamiyya gaba ɗayanta a wannan zamani shine shugabanta fa, amma duk ya tattara duk waɗansu shagulgula nashi ya ajiye su gefe, ya je domin ya bautawa Allah Maɗaukakin sarki a masallaci. Kai kuma wane ne kai da za ka ce kai shagulgula sun maka yawa? In ma sun yi yawan da ba za ka iya ba, ko na kwana ɗaya ana yi, ana yin na kwana 3, ana yin na kwana 5, gwargwadon iko, gwargwadon abin da kaga za ka iya. Ibada ce mai matuƙar mahimmanci, tana da matuƙar amfani, kuma addu'a tana karɓuwa a lokacin da ake wannan ibada.
Ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa: "Ya Rasulallah, a ra'aita in alimtu lailatal qadr, madha aqulu fiha?" Tace: "Ya Rasulallah, kana ganin idan na ga Lailatul Qadr, me zan faɗa a cikinta?" Tana neman a fuskantar da ita akan addu'ar da ya dace, addu'a mafi ƙarfi wadda ya dace ta yi a lokacin da ta riski dare na Lailatul Qadr, ko kuma a cikin waɗannan kwanaki na goman ƙarshe cikin waɗannan darare baki ɗaya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, sai ki ce: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Sai ki ce: "Ya Allah, lallai kai mai afuwa ne, ya Allah kana son afuwa, ya Allah ka yi mani afuwa." Malamai suka ce afuwa daban, gafara daban. Ita gafara, ranar alkiyama a zo da mutum a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, a tambaye shi, a ɗauko littafin shi, ana bincikawa, ana karantowa: "Wane, e, ka san ka aikata kaza, ka aikata kaza a duniya?" Ya ce: "Ƙwarai ya Allah." "Ka san kai ne ka aikata zunubi kaza?" Ya amsa: "Ƙwarai ya Allah." Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Tafi ka shiga aljanna, na gafarta maka." Amma yaya afuwa take? Aka ce ranar alkiyama yadda afuwa take, Allah Maɗaukakin Sarki zai sa a kira bawa ya zo, a ɗauko littafin shi. Bawa ya zo, yana sa ido ya gani, za a buɗa, za a mai tambayoyi, za a mai tonan silili. Ana nan kawai sai ya ji an ce: "Bismillah, wuce ka shiga aljanna." Taho yana mamaki, shiga aljanna? Ai amma afuwa, afuwa aka yi maka. Bambancin afuwa kenan da wato gafara. Don haka mu dage da yawan wannan addu'a, ita tafi komai a wannan lokaci, domin in ka zan daga cikin waɗanda Allah ya yi ma afuwa, tabbas za ka zamanto cikin salihan bayi. In kau ka zamanto cikin salihan bayi, tabbas al'amarinka ba zai taɓa lalacewa ba a duniya. Qul inna waliyallahu alladhi nazzala, qul inna waliyallah wa huwa yatawalla salihin. Ka faɗi masu lallai majibinci na shine Allah wanda yake yana jibinta al'amura na salihan bayi. Wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri. Ashe idan mutum ya zamanto salihin bawa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi, ya sanya ya zamanto wato ayyukan shi karɓaɓɓu ne a wajen Allah. Mu dage da yawan addu'a, ya ku ‘yan uwana masu albarka. Addu'a tana da sha'ani mai girma, tana da al'amari mai ban mamaki. Wallahi addu'a tana da tasiri mai girma a wajen samar da zaman lafiya, tana da tasiri mai girma a wajen samun aminci a ƙasa. Don haka mu dage, musamman a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe. Muna ganin yadda ƙasar nan tamu ta zama, yadda al'amura suka taɓarɓare wajen tsaro. Wallahi tallahi, idan har mun dage da addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa mana. Kuma wallahi in mun dage da addu'an nan, mun gyara al'amuranmu, wallahi shekara ba ta zagayowa kaga an ce da kwai sauran ragowar 'yan bindiga a bayan ƙasa. Wallahi tallahi, mu dage, mu jajirce da wannan addu'o'i, mu yi ma wannan ƙasa ta mu addu'a, mu yi ma shugabanninmu addu'a, mu kawunan mu, mu yi ma kawunan mu addu'a. Ya Allah ta'ala, ka gafarta mana. Ya Allah, yadda muka taru a nan, Allah ta'ala ka tara mu gidan Aljannatul Firdaus. Ya Allah, ka ji kanmu, ka gafarta mana zunubanmu, ayyukan da muka aikata na alkhairi, ya Allah ka karɓa mana su. Ya Allah, ka sa muna cikin waɗanda kake ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, ka shiryar da mu shiriya ta addinin Islama. Ya Allah, ka albarkace mu, ka albarkaci rayuwarmu. Ya Allah, ka albarkace mu, ka albarkaci zuri'anmu. Ya Allah, ka albarkaci ɗiyanmu. Ya Allah, ka albarkaci matasanmu, mazansu da mata. Allah, ka albarkaci rayuwansu. Allah, ka shirya mana su shiriya ta addinin Islama. Allah, ka kare mana su daga ayyuka na ta'addanci. Allah, ka kare mana su daga ayyuka na asha. Allah, ka kare mana su daga ayyuka na ɓatanci, daga ayyuka na munanan ayyuka. Allah, ka kare mana su. Ya Allah, ka sani dukkaninmu muna da buƙatu zuwa gare ka. Ya Allah, ka amsa mana waɗannan buƙatu namu. Allah, kai kaɗai ke amsa buƙatu, kai kaɗai ke biyan buƙata, kai kaɗai ke amsa addu'a. Ya Allah, ka amsa mana. Ya Allah, wannan ƙasa tamu, dukkanin waɗanda suke mana zagon ƙasa a wannan ƙasa tamu, Ya Allah, ka mayar masu da kaidinsu zuwa ga kawunansu. Ya Allah, ka mayar masu da kaidinsu zuwa ga kawunansu. Ya Allah, ka zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Shugabanninmu, Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Mu kanmu, Allah ka ba mu ikon yi ma shugabanninmu adalci. Ya Allah, dukkanin waɗanda ba su da lafiya, a gida suke ko a asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ƙare mu da lafiya da zama lafiya. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai a duk inda suke. Ya Allah, hanyoyin da muke bi mu sami abin da za mu ci mu sha, Allah ka yawaita mana su, Allah ka sauƙaƙe mana su, Allah ka tsarkake mana su, Allah ka sanya su zamanto hanyoyi na halaliya ne. Ya Allah, dukkanin masu taimakon addinin musulunci, Allah ka taimake su, Allah ka tsare su, Allah ka yawaita mana su a bayan ƙasa. اللهم زيد قلوبنا ويسر حسابنا وأمن خوفنا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك العلى من الجنة. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأسقامنا دواء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الهلل وأسكننا به الزلل وأسبغ علينا به النعم وادفع به عنا النقم واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند النعماء من الشاكرين وعند البلاء من الصابرين. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.